Gaskiya da kuka ganta a rayuwa tana wa dukkan wani ɗan adam ciwo. Ko waye kai, muddin in za a faɗa ma gaskiya, to dole sai ka ji zafin wannan gaskiyar da aka faɗa ma. Kamar yadda wasu daga misali suke aikata abubuwan da ba su dace ba.
Duniya babbar aba ce wacce take nuna wa mutane daidai da abin da suka aikata.
Shin rayuwa kan iya canjawa, kan mai da talaka mai kuɗi kuma kan mai da mai kuɗi talaka. Duk wannan yanayi ne na rayuwa. Amma shin mutane, me yasa za mu dinga illata kanmu wajen ƙin bin Ubangiji? Mu dinga mai da kanmu kamar waɗanda ba su san ya kamata ba, kamar waɗanda ba su san gaskiya ba, kamar waɗanda ba su san Allah mahaliccin komai yana kallon su ba. Sai mu dinga yin abu da kai da gatse kuma muna nuna isa a kan wannan abu. Shin fa mu dinga kallon duniya fa, duk a yacce muka zo mata mu ma a haka za ta zo da mu. In a daidai muka zo mata, mu ma a daidai za ta zo da mu. In a baibai muka zo mata, to mu ma a wannan baibai ɗin za ta zo da mu. Mu zama mutane masu kirki, mu zama nutsatstsu, shi ne ya kamata mu dinga yi.